Ko ba haka ba?
Me ya faru?
Ba mu kota ko?
To ai na yi mamaki yanzu 11 na dare.
To.
Ka shigo lafiya?
Ba mu kota ne ko?
Abin ne naka ya mun mamaki.
Ba mamaki ba ne. Na sha nan je nema tun daga anguwanmu.
Yanzu tun daga can unguwarku ka zo nan neman a sha 11 na dare?
To ya za a lalura?
Lalura?
Eh. Ga wanda na gani a hanya ce bari in siyo miki ko?
To ka san mai gidan fa baya nan, ya yi tafiya.
Na san baya nan. In samu guri ki zauna. Zo mana. Ko bayan da ku ta balle ne?
Ya cire ne kuma lokacin mai gida ya riga ya wuce.
Shi ne ba gyara ba?
In ya dawo ai zai gyara.
Ga gadon ma duk ba gyara.
Mai gida ba ya ai ba magana wani gyara kuma. Sai dai in ya dawo.
To sha mana. Ga ne ba ko? Bismillah. Kin san yana bala'in ji da ke. Kawai dai ban gaya miki ba ne. Saboda shi ɗin wani lokaci sakaci gare shi. Ka aje mata. Idan zai dawo na siyo miki tsire?
A'a.
Ba siyo miki komai na daɗi ko? To ka ga irin ta. To shine wannan shine rukun aure? Saboda Allah ki tunani ki gani. Eh?
To.
Yanzu haka zai yiwu?
Haka kuma nake haƙuri da shi.
To ki yanzu ba kya tsoron dare? Ke kaɗai ke kwana?
A'a, ni kaɗai nake kwana.
To. To Allah da ya kyauta, kin san wani zubin aljanu da sun gama cika da ke kwana a ɗaki sai su mata cincirindo su shiga jikinta.
To.
Sai al'amari ya lalace.
Gaskiya. Kuma haka ne.
To ai na gaba abun da ya shigowa na. Mazan ta ki kwana ba kawai an hanya ba. Sai in wuce.
Kana ga ba matsala?
Ba matsala. Ba matsala. Babu. Akwai ruwa famfon ne cikin bayi?
Eh.
Na ma zafi nake ji. Bari in watsa. Bari in watsa. Hajara!
Na'am?
Zo ki cuɗa ni mana.
A a a. Cuɗa kuma? Kai ni fa kai sauri ka gama ka wuce saboda kar wani ya ji ma wannan abun ka san cin amana ne.
To na fasa wankan ma kawai. Kina ji na?
Ina ji.
Na lura ce. Saboda ni ba na son ga kin shiga cikin wani hali ko yanayi ko ba haka ba.
Abin da za a yi kawai ka tashi ka wuce. Idan ba haka ba zan maka ihu duk mutanen unguwar nan su ji.
To.
So kake in ci amanar mijina? Ka tashi ka wuce.
To ya haƙuri, kina ji na da kyau.
Ka tashi ka wuce.
Shiru mana.
A'a.
Babu wani boye-boye. Kuɗin auren ki ne tara. Ni na cika mishi. Akwai ragowar 20,000.
Kai kuma.
Kwarai kuwa. Akwai ragowar 20,000 da bai ba da ba. To kuma na san ba zai biya ni ba. Ya yake ganin za a yi?
To ka tashi ka wuce. Can idan ya dawo kun haɗa hanya ka bashi. Ka tashi ka sa kayan ka kawai ka wuce. Ni ba zan ci amanar mijina ba. Tashi ka wuce.
Daurewa za ki yi.
Ka tashi ka wuce na ce, zan maka ihu wallahi. Duk mutanen unguwar nan sai sun ji.
To shi kenan. Shi kenan. Allah ya isa. Hello. Jama'a, assalamu alaikum. Barka da wannan lokaci. Barka mu da sake saduwa. Kai. Za a sha mamaki. Hanya. Ni dai gana ɗaki. Sati na biyu a ciki. Yanzu damuna ne ko rani? Ga shi ne rana ta fito. Hanya ba lokacin sanyi ba ne kuwa? Kai. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami Comedian, wato jarumi a masana'antar Arewa Comedian kenan. Ni dai ɗan Kaduna ne kuma na karatu a garin Kaduna. Cikakken tarihi na kenan a taƙaice. So na zo muku da albishir, ko in ce na zo muku da wasu bayanai waɗanda suke ingantattu, muhimmai a gare ku, Dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa, ko kuma in ce na duniya gabaki ɗaya. Ba wani bayani ba ne sai bayani akan abubuwan da suke faruwa, ko in ce abubuwan da suke damun dukkanin al'umma na duniya, ba na jiha ta kaɗai ba ko kuma in ce na Najeriya kaɗai, da dukkan wanda yake kusa da nesa zai iya karuwa da wannan bayani da zan yi akan wayannan abubuwa da suke faruwa. Ba komai ba ne sai akan lalura ta iska. Idan aka ce lalura ta iska, wato aljanu kenan, abin da ya shafi jinnu. So alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya bayyana mana dukkanin abubuwa ɓangaren magani da ya shafi aljanu, wato iska kenan, a jinnu, wanda akan kamu da cututtukan nan, akan kamu da irin wannan cututtuka da dama, wato ta ɓangare iri-iri, musamman mata, ba mata kaɗai ba har maza, duka sai kowa yana kamuwa da irin wannan lalura, wato ta iska, jinni kenan. Ba sai na tsawaita jawabi ba. Babban bayanin da na zo shi shine mun yi bincike, ko in ce an yi bincike, wato manyan malamai da kuma wato manya-manyan almajirai waɗanda suka san dukkanin abin da yake kawo wato lalurar da take sa iska ta shiga jikin mutum, da kuma dukkanin abin da zai sa a yi amfani da shi a samu waraka da yardar Allah. Ba mu yi tallan wannan magani ba sai da aka tabbatar da cewa lalle magani ne ingantacce mai kyau, kuma wanda da yardar Allah idan aka yi amfani da shi za a samu waraka ga dukkan wanda ya amfani da shi, zai samu lafiya idan Allah ya so ya yarda. Kamar yadda kuke gani, wannan ingantaccen magani ne wato na jinnu, iska kenan, wanda insha Allahu dukkanin wanda ya amfani da wannan magani, ko in ce wannan ingantaccen magani sahihi wanda aka bincike a kan shi, ba komai ba ne, wato magani ne ingantacce wanda yake na Hausa, sa'an nan kuma yana haɗe da rubuce-rubuce na malamai, wanda da yardan Allah idan aka yi amfani da su, ko yaya aljani ya shafe ka, ko kuma ko yaya iska ya shige ka ko ya shige ki, aka yi amfani da waɗannan ingantattun magunguna, to da yadda Allah za a samu waraka. Kai dukkanin wanda yake faɗin duniya, ba na wannan jiha kaɗai ba ko Najeriya, idan kana kowace irin ƙasa ce kana tare da mai wannan lalura ta jinnu, ko kuma kina tare da mai lalura na jinnu, kowanne iri ne, da yardar Allah idan kuka kira a wannan lambar waya da kuka gani a kai haka, idan aka kira ni za a samu, wato jahilin malami, don samun cikakken bayani akan dukkanin abubuwan da za a yi amfani da su wa'inda za mu ba da. A sa'an nan ba wannan kaɗai ba, sa'an nan kuma da dukkanin abin da ya shafi ɓangaren wato sihiri. Idan aka ce sihiri shine wato kamar asiri haka. Akwai ayoyi wa'inda aka tanada wanda kowa ya sani a cikin Alkur'ani, babu abin da ya bari. Akwai magunguna na Hausa wa'inda suka shafi dukkanin abubuwan da za a warware sihiri da su, ko kuma wanda duk wanda aka sihiri, da yardar Allah idan ya amfani da wa'innan magunguna da za mu ba da. Wato alamomi na sihiri suna da yawa, alamomi na sihiri suna da misalai da yawa. Kamar misalin alama ta farko ita ce kamar ka ji garin da kake ka ji ka tsani garin, ko kuma kana kasuwanci daga baya ka ga mutane duk sun guje ka, ko kuma kana wato wata masana'anta, wato ma'aikata kenan, ka ga duk irin an tsane ka, ko kuma abubuwa sun ja maka baya. Sa'annan akwai wata alama kuma da take a jikin ɗan adam wanda zaka ji kamar kiyashi na yawo a jikinka, wani kuma yawan mugun mafarki, wato firgici, wanda zaka kana yawan yin firgici wanda ba gaira ba dalili. Sa'annan kuma da ciwon da ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, an je asibiti an rasa gane me ke damun mutum, zaka je a auna a ce babu matsala ba damuwa. To wannan duk alamomi ne wanda suka shafi sihiri. To da yardar Allah nesa ta zo kusa, idan muka ba da wannan magani insha Allah za a samu dacewa da waraka da yardar Allah ga dukkanin wanda yake buƙata. A kowace ƙasa kake za a iya aika maka in Allah ya so ya yarda. Za ka iya kiran mu kamar da muka gaya a cikin wannan lambar waya don samun ƙarin bayani akan dukkanin abin da ya shafi wannan abubuwa da muka yi bayani. Assalamu alaikum.